A lokacin da mutum yake yin shaƙuwa kamar me za ka ce mishi? Za ka ce mishi ne ka sha ruwa. To idan ya sha ruwan fa, za ka ce mishi ka ƙara shan ruwa. Ya za ka faɗa hakan da Turanci? Na farko, idan kana so ka ce mutum ya sha ruwa, sai ka ce mishi "You should drink water", ma'ana ka sha ruwa. To idan kana so ka ce mishi ka sha ruwa da yawa fa, sai ka ce mishi "You should drink more water", ma'ana ka sha ruwa kuma. Ka duba. You should drink more water, ma'ana ka sha ruwa da yawa, ka sha ruwa da yawa, ka ƙara shan ruwa. Idan kana so ka ce wannan tana yin zane mai kyau, ta ɗauki picture mai kyau tana yin zanen shi, sai ka ce "She is drawing a beautiful picture." She is drawing a beautiful picture, ma'ana tana yin zane hoto mai kyau, tana zana hoto mai kyau. Irin masu yin zane, architecture kenan, masu zana guri haka nan, ko hoton mutum ko hoton daji ko hoton wani naman daji ko dai wani abu makamancin haka, ko gida ko mota ko jirgi ko shugabannin ƙasa ko dai ma meye, zane mai kyau take yi. Idan kuma kana so ka ce ma mutum, kai wane, kana aiki tuƙuru sosai a aikinka, kana aiki tuƙuru a gurin sana'anka sosai, da Turanci sai ka ce "He works very hard at his job." He works very hard at his job, ma'ana yana aiki tuƙuru at his job, a gurin aikin shi. Kalma na very yana nufin matuƙa. Hard shine jajircewan, kana aiki akan jajircewa matuƙa at his job, akan sana'ansa. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Ka liking video nan, ka sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci a sawwaƙe kamar yadda muka saba yin karatu. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.